من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nufe mu da wannan haɗuwa a wannan masallaci kuma da wannan gagarumin aiki mai albarka, ni tun da na rako malam ne zan yi addu'a zuwa ga shi malam wanda yake shi ne jagoran mu cikin wannan jiha, kuma uban wani addinin musulunci, kuma karantawan malam ita ce ta sa wannan ayyuka ke bayyana. Saboda haka malam, ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa kanka maka da alheri, kuma ya kama rayuwarka albarka, kuma Allah ya ja zamanin ka nan gaba da yawa. Bayan wannan kuma shi Malam Aminu, shi da majalisa baki ɗaya da Allah ya nufi da wannan tunani, Malam Aminu Hassan, ina maka addu'a, wani ƙoƙari kai ma Allah ya sa kanka maka da alheri, da sauran 'yan kwamitin ku baki ɗaya, da kuma uwayen mu su Malam Audi, ga sunan su Malam Bande, da sauran duka waɗanda ke nan, na roƙo Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Kuma mai wannan gida da yake ya bar duniya, Alhaji Sule ba saura, ina masa addu'a Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi. Kuma shawarar da shi dan shi ɗanmu ya bayar ni kuma wannan shawara tana da kyau, kuma ina ƙara kira gare ka kai ɗan shi ɗanmu, kuma ku ci gaba a yi gado, don aikin na kuɗi ne, sai da kuɗi. To Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alheri. Assalamu alaikum.
Wasiya daga uba jagora a Sheikh Abdulrahman. Ha da Allah ya haƙuri na tsallake. Insha Allah sai ba da tallafi ga marayu. Akarmakallahu, muna roƙo a yi haƙuri a ɗan hita waje saboda ba da raguna da nan za mu kira ya yi da azawara.
Zuwa gare ku da taimaka muku. Muna roƙon Allah shi raya ku akan sunna, Allah ya taimake ku da taimakonsa. Wannan rago a yanka ma 'ya'yan shi wannan mamaci. To, amin amin. Ina ganin su kenan.
Buhari Muhammad hawaye, muna ƙara godiya ga wayanda suka tallafa muna a cikin wannan aiki. Na farko akwai Alhaji Ahmad Gulumbe, majidaɗin Gulumbe, ya baiwa wannan kwamiti ₦10,000 domin gudanar da wannan aiki. Allah ya saka da alheri. Akwai Alhaji Aminu Abubakar, uban ƙasar Gulumbe, shi ma ya aiko ne ya gudunmuwa ₦50,000. Allah ya saka da alheri. Akwai Alhaji Faruku Gwadon Gwaji, ma'ajin 'yan sakai na ƙasa ga baki ɗaya, shi ma ya bada nashi gudunmuwa ₦20,000. Akwai Alhaji Muhammad Isaka Katanga, shi ma ya bada nashi gudunmuwa ₦25,000. Akwai wani bawan Allah da ya ce ka a baɗi sunan shi, ₦10,000. Hawa yau shi ma akwai Alhaji Usman Abdullahi Mai Kano, ma'ajin rundunar agaji na ƙasa, ya bada ₦30,000 ga wannan tallafi. Allah ya saka da alheri. Akwai kuma hawaye wani bawan Allah da ya bada nashi gudunmuwa ₦10,000. Allah ya saka da alheri. Akwai wani bawan Allah shi ma nashi gudunmuwa ₦5,000. Sai kuma wanda ya aiko da turmi guda biyar shi ma ga wannan aiki. Allah ya saka da alheri. Akwai kuma hawaye ɗan majalisa mai wakiltar Sakaba, shine Alhaji Salihu Muhammad Dangoje, ya yi alƙawarin ₦50,000, kuma hakikanin gaskiya ya taɓa yi mun wannan alƙawari kuma ya cika shi. Allah ya saka mai da alheri. Iyalan marigayi Alhaji Suleimanu Ba Saura su ma sun yi alƙawarin ₦50,000. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.